Sauraro, Assalamu alaikum, sannunmu da sake kasancewa da ku a cikin sabon shirin rahotanninmu wanda yake zo muku daga nan shafin jaridar Inda Ranka tare da ni Muhammad Zaharaddin Muhammad. Rahotanni daga wasu kasuwannin kayan sai da masarufi a Najeriya na nuni da cewa kayan masarufi na ƙara yin sauƙi idan aka yi la'akari da yadda farashin kayan yake a baya. Haka zalika, a watan Agustan da muka yi bankwana da shi, rahoton hukumar NBS ya bayyana yadda kayan masarufin suka tashi da kaso 27 zuwa kaso 32.15 a cikin 100 a kasuwanni. Sai dai wasu daga cikin al'umma suna ganin cewa ba wai komai ne daga cikin kayan masarufin ke sauka ba, inda suka ce wasu daga cikin kayan ma ƙara tsefewa suke yi. Wannan ne yasa jaridar Inda Ranka ta ziyarci babbar kasuwar sai da kayan masarufi ta Singa da ke jihar Kano domin jin yadda asalin farashin yake tafiya.
Shinkafa akwai ta 88, akwai 88,500, akwai 100,000, akwai 106,000. Ta gida su ne farashinsu 88, 88,500, akwai ta 100,000, akwai ta 83,000. Sati biyun da suka gabata, kamar shinkafar gida ita raguwa ce ma.
Raguwa ta yi.
Inda satin da suka 500.
Kamar nawa ne ya ragu kenan a duk? ₦500?
₦500 ne ya raguwa ce.
Ta waje fa?
Ita kuma ta waje, ita kuma ta rangaru da 104 ce, ta kuma 106.
Haka zalika, jaridar Inda Ranka ta tattauna da wani daga cikin masu sana'ar sai da kayan masarufi a kasuwar Ɗanja da ke jihar Katsina.
Masara 45 da 7, 50 iyakarta kenan.
Ok, sabuwa ko kuma a'a?
Sabuwa mana.
Tsohuwa fa?
Tsohuwa ban san kuɗin ta ba gaskiya, saboda tsohuwa gaskiya mun tana ɗan wuya.
Ok, to amma misali ana samun bambancin nawa tsakanin sabuwa da tsohuwa?
Tsakanin sabuwa da tsohuwa ana samun bambancin 15,000, 20,000.
To shinkafa fa?
Abin da ake sayar da shinkafa ita kuma 60,000, 65 da 2 da 3.
Wato ita ce tsababbiya kenan.
Eh, ai yarima ita kuma 50,000, 52 iyakarta kenan ita ma.
Buhun barkono fa?
Kuma gaskiya yanzu ne fara zuwa bai kama kawo shi busasshen buhuna ba.
Farashin kayan masarufi a kasuwar Makarfi da ke jihar Kaduna ya kasance kamar haka.
Masara 48, 49, 50, sai wake 150,000, 155, 160, sai barkono akwai na 73, 75, sai tsohon barkono yana kai 250 har 300 ma.
Wannan lamarin dai ya zo ne a daidai lokacin da akasarin 'yan Najeriya ke ƙorafin tsadar rayuwa a ƙasar sakamakon hauhawar farashin kayayyaki da ya kai kashi 32.15 a cikin ɗari a watan Agustan 2024. Ƙarshen rahotannin namu kenan, sai ku kasance da shafin jaridar Inda Ranka mai taken labaran gaskiya